Allah na fito. Za mu je kuma mu ga yadda Allah zai da mu. Amma babu kuɗin cefa ne hannuna saboda jiya kasuwar wallahi sai dai hamdala kawai.
Kar ka damu, Allah ya mana mai kyau.
Me za ki ciki ne?
Kar ka damu da ni, dama irin kuɗin cefanen da kake bani ina ɗan ragewa saboda irin gudun rana irin ta yau. So kar ka damu, zan san dabarun da zan mana kafin ka dawo.
Allah sarki, Allah ya miki albarka.
Amin.
Ummi! Ke Ummi ke! Idan Allah maka tambaya lafiya kalau ko dai ka fara shaye-shaye ne?
Ta nan ka bullo kuma na fara shaye-shaye?
Ah to, ya saka cikin gidan matar aure kana ta ihu kana kiran sunanta yadda ka san kai ka aje ta a gida.
Mata aure fa kace?
Eh.
To na yadda mata aure ce, amma ka yadda ina da gado a gidan nan? Ka yadda ina da gado a gidan nan?
Eh, kana da gado, sai yaya?
Dan haka na zo ne kawai a yi wacce za a yi a raba nawa haƙƙin a ɗauka a bani kawai.
Wato rashin kunya zaka min kenan.
Babu maganar rashin kunya. Ko maganar kiran sunan matarka da kake faɗa. A gidanka ba zan kira sunan Ummu ba, amma idan na fita sai na kira Ummu dan ba ita ɗaya bace Ummi.
Kaga, ni fa idan zaka zagaye garin nan kana kiran sunan Ummi a waje bai dame ni ba. Ka shigo cikin gidan nan ne kana kwalla mata kira ba za mu daidaita da kai ba.
To zaman lafiyar ka ɗaya kawai ka raba gado na ka ɗauka ka ban. Sai ma in daina shigowa gidan.
Rashin kunya zaka yi min kenan.
Ai ba rashin kunya ba ne,
Shikenan, ka ɗauki zarto ka raba gidan biyu. Kaga ka raba kenan.
Ina jin ka abokina.
Ai gaba ɗaya garin ne ni ba ma ta wannan ba, ka san wani abu. Wallahi abokina, ni fa abu wani abu nake hangan maka. Kai wallahi abokina, yayanka fa mugu ne.
Ina kin karawa kuwa.
La ilaha illallah, ai ana neman mugu typical mugu to aka sami yayanka an gama an rufe ƙofa. Amma ba ma wannan ba. Ni fa idan ni ne kai, na rantsi da Allah zuwa zan ɗauko karo in shiga da ita ba ta ɗaki.
Allah na waje na baka da kyau fa.
Wallahi ɗaki zan ba.
Karuwa.
A to me a ciki?
Baka da kyau fa.
Suna da gado, ina da gado. Kowa yana da yanda zai yi gida.
To ai wani hanzari ba gudu ba. Lallaba shi nake amma haƙuri na ya kusa karewa. Duk lokacin da haƙuri na ya kare wallahi diran miki ya zan mar. Rashin mutuncin da zan mar wallahi tallahi sai ya zo yana da ya sanin ma ya aka na zama kanansa.
To wai haƙurinka na nawa ne zai kare?
Ya kusa ka bani lokaci kaɗan za ka ga abin da zan.
Ai ya riga ya kare, mutum nawa ne suka mutu akan gado, ɗan uwa dangi yayye sun cinye musu ba komai. Kai ka tsaya wallahi tallahi da zafi zafi ake dukan ƙarfi dan yayi sanyi.
Za ka ke burge ni fa mutum yana.
To ka tsaya sanya billahi al'azim da ka ji kwaɗo ma.
Za ka ji labari. Za ka ji mummunan labari in dai ni ne. Ka zuba min ido ka gani.
Billahi azim idan dai baka yi wasa ba na rantsi da Allah idan ka ji kiɗa a magwa.
Ni na gaya maka za ka ji labari.
Ya ne kamata a yunkura. Kuɗi ai ba wasa ba ne zamanin nan Alhaji. Kai ƙoƙarin ka sanya za ka fita da fitarka.
Kar ka damu. Na san abin da zan yi.
Ba mu ni an ƙarasa ni ma je da
A Allah ka zauna ina za ka je ba kuɗi ba wannan.
An ci ɗin ma. Ya kamata ni ma ya shiga.
Kamata fa ya kake irin wani tunani hakan nan har ka bari tunani ya hana ka cin abinci.
Wallahi al'amuran ne na Kabiru. Abin da yasa kuma nake ɗaga mai ƙafa ba kuma ba ne illa ina tuna wani abu.
Wato Kabiru, ita rayuwa da kake ganin ta, in ka bi ta a sannu sai ta same ka a sannu. Duk ɗan adam da ka gani mutumin kirki ne, Allah yake yi shi, sai dai daga baya ya canja. A ce ba ka da wasu abokai sai abokan sai yan shaye-shaye, kai ne mu wancan yan iska, mu wancan yan iska. Sannan shi kuma wannan kasin da kake gani dan uwanka, ai ya fi ka hankali. Duk abin da ya gaya maka ba zai gaya maka abin da zai cuce ka ba, zai gaya maka abin da zai taimake ka ne har iya tsawon rayuwarka. Sai an yi magana ka ce wai an dame ka ko an saka mai ido ko wani abu.
Ai baba shi fa Kasim yana da baya gane ma me ake nufi. Wa'anda yake gani na da su ba in iska ba ne, amma shi sai zuciyarsa ta dinga raya mar wa'in iska ne, kuma sai ya zo ya dinga gaya maka.
Kar ka raina mun hankali, ban san abokan naka ba ne ko duk ban san su ba. Duk yawo da kake yawo da su ban san Mutanen kirki ne ko ba mutanen kirki ba ne, ni za ka gaya wa haka? To bari in gaya maka, duniya ce. Idan ka yi abin kirki to abin kirki ne zai same ka. In kuma ka yi abin tsiya to abin tsiya ne fa zai bibiye ka. Ai duk ɗan adam mutumin kirki ne. A mutumin kirki ake haifa, sai dai daga baya kuma ya zo ya lalata kansa. Dole a sa ma ido ma. A ga abokanka na gari. Yanzu inda masallaci aka kuna shiga aka kuna yawan zikiri, wa zai kula da ku? Ai sai dai a taimako addu'a ce ga yaran arziki na.
Amma baba, shi fa ka san madadi, ka san madadi ai shine babban abokina, kuma ladani ne shi a masallacin unguwarsu.
Kai ka tsaya kai ladanan anguwa kuma ba abun kirki ike ba. Wani sai ina kallon kan za mu tare sallah ka tafi, sai mun idar sai ka dawo, don ma kar ka tsaya kai sallah.
Ai layin su madadi nake bi.
Kar ka gaya magana kaji, ban san layin su madadin ba ne.
Sannu baba. Sannu. Allah ya baka lafiya.
Na gode. Ina ɗan uwanka Kabiru?
Tun da ya fita dai tun safe ya tafi kasuwa, har yanzu bai dawo ba, amma na san ai yana gab da dawowa.
Na so kenan. Kai dai kana son ka kare ɗan uwanka ne. Na san tun jiya ba ta yi mako na a gidan nan ba. Amma haka ne, hannunka bai taɓa riɓe a kayan ke kayar ba. Tunda ɗan uwanka ne ka tsaya ka kula da shi, ka riƙe shi amana, ka riƙa gaya masa abin da ya kamata, ka ji?
Ba da insha Allah zan aikata yadda kake so.
Na gode.
Sannu. Amma yanzu tun da ya zo da wannan maganar, kawai na ganin za a sai da gidan, in ya so sai a bashi kasansa.
A'a, kar ka fara, wannan ba shi ne mafita ba. Bai yi ba.
To ya zan yi tun da ya zo da irin wannan rigimar?
Ba komai.
Ɗan halakki ta bazo yanzu nake ta tunani sai ga
Ba wani kawai ka gani ne kawai ka waye.
Ba wai haka ba ne, tunanin ki nake ta yi sai kawai na ga ki sai na ji daɗi ma, kin ga aikin ma gaban ba zai yi.
Bayan ina da labarin jiya an buga wasan ƙwallon kafa ta Turawa.
Eh to kin san ba na so ƙarya ta shiga tsakanina da ke. Gaskiya ne an buga wasan ƙwallon ƙafa tsakanin Madrid da Bayern Munich. Kuma abin da zan gaya miki a taƙaice, sai da muka zira musu ƙwallo har guda uku.
Ƙarya ne, ƙarya ne. Sun zo gidanmu sun buga wasa, sun an ba mu red card. Mun je gidansu an buga wasa, sun ba mu red card. Sai a dinga kawo alƙalan wasa na ƙarya suna cutar mu. Ƙarya suke yi.
Of madara.
Za ta yi tsami.
Of madara.
Za ta yi tsami.
Eh, of madara.
Za ta yi tsami.
To ka gani dai yaya, za ka zo ne ko kuma yaya?
Me zai hana ni zuwa? Kin ga yanzu ma ƙoƙari zan yi in haɗa wannan aikin in kammala saboda masu shi kar su zo ɗauka ban gama ba. In samu in je, ke ma yi sauri ki je ki sassaida ko? Je ki zazzaga ki gani, ni ma barin kammala wannan. Haɗo mana wuta, of madara.
Za ta yi tsami.
Haɗa mana.
Ba mutumin yau kwana biyu na ga sai wani wannan kake lafiya kuwa ko akwai wani ɓoyen al'amari ne?
To ba dole mutum ya mai da hankali ba irin wannan rayuwa da ake ciki. Abin da ka fi ƙarfin shi a da, a yanzu sai ga ya fi ƙarfin ka, dole sai mutum ya daddage ba.
Gaskiya ne.
Yauwa na ce wai ya labarin yarinyar nan ne mai lemu da take wucewa ta nan?
Yanzu na gano wajen. Wato ke ba duk hankalinka yana wannan wurin.
Ba dole hankali na ya je wajen ba, ni yanzu ma ba wannan ba.
Duk da na kana ta dariya, wai yaya halin ta yake cikin?
A gaskiya ba abin da zan ce akan magana yarinyar nan. Halinta dai gaskiya yana da kyau.
Allah. To tunda babu ta da wani abin faɗa, so nake in ji dumus a hannuna sai a sanya ake ciki.
A gaskiya ne, to Allah tabbatar da dai.
Dan haɗo min wutan nan, na ga gaba ɗaya abin bai ɗauka ba.
Ban gama ba.
Amma dai yau ba za ki ji talla ba ko?
Me ka gani?
Saboda yau kin ga falwayar gidanmu da aka yi ruwa, a falwayar unguwarmu da aka yi ruwa ta faɗi, kin ga babu wuta kenan, sai an zo an gyara. Saboda haka zama za mu yi mu sha hiranmu da ke, ba zan je aiki ba.
Yanzu ku nake shirin tafiya talla. Amma ina da ka zo da daddare.
A'a, kin san na yi aiki na gaji, tun nan ɗina da nan ɗina yana ciwo, ina ga da daddaren nan ba zan samu zuwa ba.
Haba, bayan yau da daddare na samu labarin za a yi kallon bol kawai ka ce za ka je ka yi kallon bol kawai.
Alhaji ya to gaskiya ne kawai, amma dai kawai yau ba sai dai duk da dai za ki je tallan ko in raka ki ma ɗan yi da rana ba, Alhaji ya to ma.
Assalamu alaikum.
A ina wani?
Lafiya Balarabe, na gajiya.
Ina gajiya. Sannan lafiya ƙalau.
Kuna nan lafiya? Sannu Balarabe.
Yawa.
Da na gode ku.
Yawa.
To kaga baba ya shigo wurin je na samu na bashi abinci.
To ki bashi sai ki zo mu ɗan yi hira kafin kuma ki zo ki tafi tallan ko? Ko kuma in raka ki ma tallan.
Mala shi ka ga gidan nan. Ka ga gidan.
Gida ko mai kyau.
Eh, ka gan shi. Yayi maka.
A wannan gida yayi.
To mu shiga ciki ka ga cikin gidan.
Ba matsala.
Wace matsala? Gidanmu ne fa.
Ba gidan mata aure ba ne ba.
Da Allah zo mu je, mata auren mu, zo mu je gidanmu ne. Wa kamar yadda nake gaya maka.
Assalamu alaikum.
Kaga kicin din kenan. Ka gani wannan duk girman sa kicin ne. Kaga babban kicin ne kuma yana da girma.
Babba ne.
Eh.
To.
Lafiya?
Kai, Kabiru, wai hankalinka ɗaya kuwa? Kana da hankali gatse-gatse, babu sallama babu sanarwa, kawai ka shigo min da gardi cikin gida? Ai ko haya nake yi, za ka nemi izini na ka ce wani zai shigo. Haka kawai ka shigo min da wannan katon gida, balle ina matsayin matar yayanka, wannan ai shirme ne da tabbacin cewa kai ɗan shaye-shaye ne.
Amma kin san na da haƙƙi a gidan nan ko?
Lalle shaye-shayen naka ya tabbata. Haƙƙi?
Mu je ka ga ɗakunan.
Wallahi ku je in ban fasa mashi kanshi ba ka canja suna. Fita min a gida. Fita na ce!
Yadda nake gaya maka kaga nan ne.
Matsa mun. Kaga, kai malam, kaga ban san ka ba ko? Fita min daga gida. In ba haka sai na farfasa maka kanka. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Na da kanka.
Ashe ba ni kaɗai nake shaye-shaye ba, ke ma kin fara shaye-shaye? A ni ma bari in fita kar ki fasa min kai. Ya haka ci kai.
Ai sai dai haɗiye-haɗiye, ni bom nake haɗiya ai ni. Na fi shaye, na fi ɗan shaye-shaye illa. Marasa hankali. Wuce ma gaba.
Ina jin ki.
Jiya dama wani magana ne nake so mu yi da ke a kan mai gidana.
Oh, lafiya dai ko?
Eh, lafiya ƙalau, dama a kan gidan nan ne.
A kan nan gidan kuma?
Eh.
Me ya faru?
So ake a siyar da gidan nan. Akwai wani mara kunyan ɗan ƙanansa fitsararre ya sa shi a gaba ya sa mu a gaba, wai sai a sayar da gidan nan a bashi rabinsa. Shi ne na ce zan zo in same ki. Sai gashi Allah ya kawo ki. Ina so in siya masa gidan nan.
To ai, ni yanzu tunda kika ce za ki siya, Allah ya sa kina da halin siya, ai kin san ba zan sa gwiwoyinki su yi sanyi ba. Ai haka nake so, in ga kina aikata abin alheri wanda kowa in ya kalla zai yi Alasan barka a kanki. A sa miki albarka ba wai a ce tur da halinki ba. Allah ya miki albarka. Kin yi shawara mai kyau kuma.
Amin Hajiya, na gode sosai.
Wato ita rayuwa dama da ke ganinta haka take. Kuma wannan shine babban rufin asiri idan mace tana da shi ta taimaka wa mijinta. Da a ce ke babu shi babu, to ai kin ga asiri ya tonu. Yanda ya zo ya saka fitina, kin ga dole waje za ku yi.
To ai ta Allah ba tashi ba Hajiya, Allah ya fi shi.
Allah Ubangiji ya ƙara rufe asiri.
Kuma ki ci gaba da yi wa mijinki abin da zai yi murna, ya yi farin ciki da shi.
Godiya nake, Hajiya.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah Ubangiji ya baki ikon ci gaba da kyautata wa mijinki a rayuwa.
Amin ya Allah. Na gode. Mai gidana, ina so ka saurare ni da kyau kan da akwai maganar da nake so zan yi da kai yanzu.
Wace magana ke?
Magana ce akan gidan nan.
Akan gidan nan kuma?
Mai gidana,
Wani abu ne faru?
ba wani abu ba ne, karkata da hankalinka. Na je na samu Hajiya ne mun yi magana da ita, mun tattauna. Kuma ta yarda da shawaran da na je mata da shi, ya kamata a siya maka gidan nan.
Ki siya min gidan nan? To wani aka mana ɗaukar nauyi ne na ɗora mu.
Ba komai. Dan idan ba mu siya ba ma, tunda Allah ya ba mu yanda za mu yi mu siya, wani zai kaya zo ya siya gidan nan don ma ya tozarta mu ya ci mana mutunci.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma ki wa Hajiya godiya kafin je same ta har gidan mata godiya.
Ba komai. Sai kai ma ɗanta ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, yawwa.
Na ji an ce wai kina nema na ne, shine nace bari mu zo. Lafiya dai ko?
Kwarai ina neman ka Kabiru, ina so in yi magana da kai.
To ina saurare ki.
Wai shin Kabiru, ina ka sa kuɗaɗen ka ne?
Ban gane ina ne da kuɗi na ba. Wannan wace irin tambaya ce? Kuɗi na ina can har ma an fara juya su, an fara samun riba masu ɗimbin yawa. Ai kuɗi suna can ana juya su wallahi.
Duk da ka sai da gidan nan, amma har yanzu gidan ku ne. Kar ka manta yayanka fa ba wai maƙiyinka ba ne, ka sa a ranka masoyinka ne. Ni ma kuma da kake gani na ba maƙiyarka ba ce. Ana so a ɗaura ka a hanya, kana nan ana kana nan. Ana ga annabi kana rufe ido. To da ka je ka zuba wannan ɗinka kuɗaɗenka a wasu kasu, me kake siyarwa ma tukuna?
Kin ga dakata. Kin gani yanzu na lura duk maganar ki ma so kike bata mun lokaci. Ni yaro ne da kike gaya min a ina na zuba kuɗi na?
La ilaha illallah. Rasulullah. To.
Hawa, ka ga tsaya sai wani bacci kake, sai ka ce wani ghetto.
Wallahi ka gani gajiya ne wallahi, ga rana ga mutanen nan ba su kawo wuta ba.
To akwai magana da nake son yi da kai.
To gashi kuma ba wajen zama, ko mu fita waje ne?
Hawa, kai da baka ga wajen zama ba. Amma wurin aikin mu, ai ko ina wajen zama ne.
Gaskiya ne, kada ka ɓalla mana
Yawwa. Ba wani abu ba ne. Ina so maka magana ne akan yarinyar nan Hasiya. Me gaskiya al'amari?
To gaskiya tsakani da Allah Hasiya santa nake kuma aurenta zan yi da izinin Allah.
To, ka san dai aure ibada ne. Kuma duk mutumin da ya ce zai aure abu ne mai kyau. Yana da kyau.
Zama a kaina ne in Allah ya yarda. To wanda ya sana'ar da nake yi in Allah ya yarda, tunda ko mu dai masu nema ne kuma a wajen Allah zan kare duk wannan haƙƙi na da.
Shi kenan, haka nake so, dama abin da nake so jiki. Allah ya tabbatar da alheri.
Yawa madara ba ta tsami amma abincin sai ka so guda ɗaya ina zuwa mana. A wannan ne ya kamata in ci ko ka san ba madara ba ta tsami.
Dama ƴan madara ce ɓarayi.
To bari in wanku hannu don wallahi tare za mu.
Mu ko ka zo mu buge kawai shi ne kawai.
Yawwa.
Dan mu ɗan ƙwaya mu ba ma ruwa.
Hajiya.
Mai gida ka fito ne?
Wani na yarinyar nan tun ɗazu ban ji motsinta ba, ina take?
Mai gida ta tafi talle. Kaga kuma bai kamata a ce an bar tallen nan ba.
Gaskiya kika faɗa.
Dan yanzu ma magani na ya kusan karewa. Jibin nan zai kare. Yanzu haka tunanin ya zan yi nake yi.
Shikenan, Allah ya kai mu jibi. Ubangiji kuma Allah ya zai rufa mana asiri.
Amin, to ni zan fita.
To Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin, sai na dawo.
Allah ya sare.
To sai na dawo. Sana'a. Ina wani?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gaji. Sana'a.
Yawa sannu.
Ya jikin?
Da sauƙi wannan. Da sauƙi.
Eh, daman maganin nan ne na kama. Na kawo shi ne.
Balarabe, baka gajiya da ƙoƙari haka.
Wallahi.
To na gode fa, Allah ya saka da alheri.
Amin baba. Da ni zan koma.
To sauka lafiya.
Na gode.
Na yi Yawa sannu.
Na gode. Sai an jima.
Sauka lafiya. Salamu alaikum.
Sannu da dawowa mai gida.
Yawa.
Me aka samo mana ne a leda?
Wallahi magani ne yaron nan Balarabe ya siya mu.
Allah sarki, yaron kirki, yaron mutunci, Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri.
Amin. To wani hanzari ma ba gudu ba. Yaron nan yana ta mana hidima, yayi wannan yayi wancan, wai me yake nufi ne ma ni ban sani ba.
Mai gida? Yanzu kana nufi cewa baka san me yake tsakaninsa da Rakiya ba?
To me ke tsakanin su da Rakiya? Wannan ai yarinta ce kawai. Tana samun tsayayyen miji, aure da ita zan yi. In fita daga wannan kangin da nake ciki. In dan murmure.
Mai gida, ka gani, ka ji tsoron Allah. Yaron nan fa yana maka hidima ko da yaushe a cikin gidan nan, bai kamata ka yi haka ba.
To wanne irin aiki ne waldar da yake yi? Walda kuma shine menene? Ni da nake son in samu mai dan kauri wanda zan samu in fita daga wannan kangin da nake ciki. To me na sama ya ci da zai ba na ƙasa?
Ka ji tsoron Allah. Gaskiya yaron nan fa yana ƙoƙari a cikin gidan nan.
To in ji tsoron Allah sai in ɗauki ‘yata haka kawai dan yana walda in ɗauka ba shi ne ke so murmure. To saboda haka mu zuba mu gani, in dai tusa tana hura wuta magani. In ga tafiya.
Kai, amma dai ko? To Ubangiji Allah ya ganar da kai.
Allah ka sa wajen yarinyar nan suka zo. Wannan daga ganin alamunsu masu kuɗi ne, ga motarsu mai bala'in kyau. Sannun ku da yara.
A'a, sanda fitowa baba.
Sanda zuwa.
Yawa sannu baba.
Yawa lafiya dai ko?
Eh, akwai wata yarinya wai sunan ta Rakiya, an ce mana nan ne gidansu.
A nan gidan take.
Allah sai.
Bare nan ne gidansu.
To bari mu sami yaro sai ya kira mana ita ko.
A'a ba komai, ni ma zan kira muku ta, ai ba wani abu. Ku shigo daga ciki ga waje.
Kai da kanka baba.
Wallahi ba komai, ku zo ma ciki, ku shigo ciki. Ku shigo, ku shigo.
To sannu
Bari in kira muku ita.
To shikenan.
Gaskiya dattijon ne yana da kirki wallahi.
Kake faɗa a hankali? Ai ni ina ganin ma an dace. Wallahi an dace.
Sannu ku ne.
Yawa sannu.
Sannu ku ne.
Yawa sannu.
Yawa. Tana zuwa tana ɗan kintsawa ne.
To shikenan baba.
Sanne. Ka gona ba rigar ka.
Ai ba komai. Ba komai.
Sanne. Yawa sanne.
Ga wannan a ɗin sai wani abu.
A har da wahala haka.
Eh, a sai wani abu.
Na gode.
Eh, sannu.
Na gode. Duk lokacin da kuka zo, ku dinga shigowa.
Na.
Eh, saboda yara kar su dame ku. Ai ni ne babanta. Ni ne babanta.
Ikon Allah.
Na gode.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Yawa sannu. Sannu baba. An dace. An dace.
Me ya kawo ku gidanmu kuma?
A kinga alheri ne ya kawo ki dakata ki saurari abin da yake tafe da mu.
To makunshin gishiri ta fi gishiri zaki. An ƙi a saurare ku.
Yanzu dai dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ki tsaya ki saurari abin da muka zo miki da shi. Har cikin zuciyata wallahi ina ƙaunar ki, ina son ki. Ba tare da ɓata lokaci ba yanzu ki zo mu ɗan fita ko? In ya so sai mu je mu ɗan zaga gari, ba wani abu ba ne ai ko?
Ke?
Ka gani, bari ka jin gaya maka, ni ba irin wa'annan 'yan matan ba ne da suka zubar da mutuncin kansu suka zubar da mutuncin iyayensu. Da haka ka je can ka nemi 'yan iska suna nan a waje, ka je ka nemi 'yan iska irin ka, ka fita da su ba ni ba.
Ke?
Za ta san wanda ta ba miji.
Gaskiya abokina ka gode ma Allah domin ka shigo harkar nan da nasibi. Duk abin da ka taɓa sai ya zama kuɗi. Amma ka yi haƙuri domin abin da yarinyar nan ta ma na ga ya ɓata ma rai.
Ƙwarai kuwa. Tun da nake a faɗin duniyar nan ban taɓa tunanin akwai wani mahaluki da zai ɗau hannunsa ya mare ni ba. Amma sai gashi yau wata matsiyaciya ta ɗauki hannunta ta mare ni. Dama Hausawa sun ce ɗan kuka shi yake jawo uwarsa jifa. To wannan karan ta jawo iyayenta jifa. Wallahi sai na yi maganinta. Ya maganar kayan nan?
Eh, kaya sun gama shigo.
To abin da nake so da kai ka kiyaye. Ka ga wannan karan mun yi odar Benylin da ƙwaya da yawa. Saboda haka ka kiyaye, saboda jami'an tsaro idonsu akan me yake, idon mutanen gari akan me yake. Na haka sai ka kiyaye.
Haka ne.
Sai ka bi duk inda ka san muna ba su kaya a ba su.
Haka ne.
Kuma maganar da kake cewa ina da nasibi, ƙwarai ina da nasibi, Allah ya taimake ni, amma kuma Allah ya ce tashi in taimake ka. Wannan dukiya da ka gani da jari na na shigo, sai kuma Allah ya taimake ni. Daman shi kasuwanci idan zaka zo a yaro dole ne ka sha wahala, amma in zaka shigo da dukiyarka to in Allah ya taimake ka sai ga ka samu nasibi a ciki.
Amma dai akwai wani sirri.
Sirrin dai ne kawai, gidan gado ne da aka bar mana, nace dole a siyar a raba a bani nawa kawai in zo in ja jari. Sirrin kenan, ba wani abu ba, kuma Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake mu.
Yanzu na ga ana ruwa, za ka kuma gashi ya kamata ka je dai a raba kayan kawai.
Allah ya yanzu zan kama hanya.
Eh, ka ɗau motar nan ku je a raba kayan. Ana ruwan ma ya fi a rarraba haka saboda mutane ba su sanya
Allah ya to bari na je nan gida.
To shi kenan.
Ya na ga ranka a ɓace?
Wata kazamar yarinya ce ta ɗaga hannunta ta mare ni.
Ta mare ka?
Ƙwarai da gaske.
A ina take in je in kakkarya ta?
Ba aikinki ba ne. Aikina ne. Za ta san wanda ta mara, za ta san fuskar da ta mara. Sai ta gwammace da hannunta ta ɗauka ta wanka mahaifinta mari ba ni ba. Za ta shigo gidan nan kwanan nan, za ki ganta. Bari in je in canja kayan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Ba gajiya.
Da na kin bata rai ne, me yake damun ki?
Wallahi wani ne ya ɓata min rai.
To amma kin san da kika bata rai sai na ga kin fi kyau. Wasa nake miki. Kaga da ta dariya ai ta fi kyau ko?
Ni ma na ga haka.
Yaya ba ku je gurin aiki ba?
Kin san yau Juma'a ne. Mu ranar Juma'a mu ranar salati.
Eh, mu ranar Juma'a zikiri muke na Juma'a, ba ma zuwa aiki.
Kun ji daɗi.
Ba ki ɗan kawo mana ruwa mu sha?
Bari in je na kawo.
Na ga ruwa ta saba zuwa da ruwa yau saboda ranta a ɓace ki ko ruwa.
Sanda zuwa Alhaji.
Baba kenan. Wato na yi da kai ka daina kira na Alhaji, saboda idan ka kira ni da Alhajin nan sai in dinga jin wani iri, wani nauyi nake ji, ka dinga kira na kawai da sunana baba.
To Alhaji shi ne matsayin da ya dace da kai. Ka duba irin matsayinka a garin nan da irin alfarmar da Allah ya maka. Ai Alhaji shi ne ya dace da kai.
To shikenan, duk dai abin da ka ce. Yanzu na zo ne da kokan barata, ina neman wani alfarma a gare ka.
Alfarma a gare ni? Me nake da shi wanda zan iya maka?
Kai kuwa kake da abin da zaka min alfarma da shi baba.
To kamar me kenan?
Rakiya. Ina son ta kuma aurenta nake so na yi.
To Rakiya ce na ai ba damuwa, na baka ita. Ai na baka ita.
To alhamdulillah.
Wa alaikum salam. Kaga yar halak.
Sannu baba.
Yawo sanda zuwa. Inda ita ce ai ba wani damuwa.
To shikenan.
Ke ba ki ganda bako ba ne? Kai.
A'a a'a a'a. Rabu da ita. Rabu da ita. Ka gane? Yarinya ce, ka bi ta a hankali. Kuma ka gani nan ba na son ɓacin ran yarinyar nan. Ka bar ta, ba komai, za ta gane a hankali.
To shikenan ba damuwa.
Yanzu za ka bi ni mota, zan baka 50,000.
50,000?
Eh, tallan nan ba na so ta dinga yi.
Ni kana Alhaji 50,000?
Babu komai, kar ka damu babu, mu je, mu je, kar ka damu. Ba komai, ka daina kuka dan Allah, ka zo mu tafi.
Yana 50,000.
Kar ka damu, zo mu je, zo mu je.
Ke ki daina fushi. Ki daina wani ɓata rai. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
In Allah ya haɗa sai ki raba. Munafuka kawai.
Mai gida ni ce ma munafukar yau?
Ke ce munafukan man, dan arziki yana bibiyan mu kina so ki ɓaran mana da shi.
Mai gida ina arzikin?
A yanzu naira 50,000 ya bani, ya ce in jajari kan ba kowa ko kobo.
Mai gida, anya yau lafiyanka kuwa?
Lafiya hauka nake yi. Na zama mahaukaci.
Kai, ai sai hamdala. Wallahi harkar kasuwancin namu dai yanzu sai godiyar Allah. A halin fa da ake ciki yanzu ko sai dai kawai in buɗe account a riƙa zuwa riba da nake samu.
Ka gani ba? Dama idan haka na gaya maka ka ajiye sauran wannan kuɗin gidan ka ja jari da shi saboda gashi yau ya mana amfani.
Kin ba da shawara mai kyau gaskiya. Kin shawara ta yi.
Ni ko kana jin.